بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda da kuma horewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu alqayyum da ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai, da fassara Ƙur'ani daidai, da kuma aiki da karantarwar Ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa Ƙur'ani ya zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba. Dukkan umarni da ke cikin wannan littafi mai albarka, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon binsa. Dukkan wani hani da ke ciki, ni da ku, Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisanta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya ji kansu ya yafe musu. Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Bukatu da muke da shi zuwa ga Allah ta'ala a ɗaiɗaikunmu ko a matsayinmu na al'umma, muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na alhayyu alqayyum. Muna roƙon Allah da Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, da Allah ta'ala ya magance mana dukkan abin da ya dame mu a wannan ƙasa ta mu. Allah ta'ala ya magance mana dukkan abin da za mu iya, Allah ya sauwaƙe mana ya albarkace shi. Dukkan abin da ke cutar da mu a wannan ƙasa, kowane iri ne, muna roƙon Allah ta'ala ya magance mana shi, ya nuna mana ƙarshensa. Allah ta'ala ya mana albarka da zuriya wacce take tayyiba. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na biyar a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1443 insha Allah. Muna cikin suratu Ali Imran, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama. Jiya idan zan tuna mun tsaya kan aya ta 37, yau za mu tashi 38. Gabanin nan in akwai tambayoyi masu ma'ana sai a miƙo, amma kar su yawa ba insha Allah. Na'am. Ci gaba da samun bayan Allah da ke ɗaukar nauyin wannan tafsiri a kafafen sadarwa, talabijin ko rediyo, an samu ƙari. Akwai Profesa Umar Garba Ɗanbatta ya ɗauki nauyin na ƙarin na 64 da kuma na 65.
Na 64 shine Aminci Radio FM 103.9 Kano, ƙarfe 6 zuwa 7 na yamma. Sai na 65, Wazobia FM Radio, daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1 na rana. Na farkon duka guda biyu rediyo ne. To Allah ya biya duka wanda suka ɗauki nauyi da gidan aljanna. Saƙon da ake isarwa, Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Na'am. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan malam yana lafiya. Allah ya ji kan iyayen malam da rahama, amin ya hayyu ya qayyum, da iyayen duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ko. Malam, dan Allah tambaya na a nan ita ce, ana fasa yin aure saboda genotype? Saboda akwai wata yarinya da muke tare mun daɗe kuma muna matuƙar son junanmu, ga ta kuma da addini da tarbiyya, har muna shirin yin aure sai aka ce mu je mu yi gwajin genotype, sai result din ya nuna mu dukka SA ne, ni AS, ita AS. Ta yi mu haifi 'ya'ya masu sikila idan muka yi aure, wanda halin yanzu an ce mu haƙura da juna, kowa ya je samu mai AA ya aura. Shin malam, ya halatta a mahanga na addinin Musulunci ko bai halatta ba mu haƙura da auren? An yi tambaya a shigen irin wannan zuwa ga Fadilatu Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahmatullahi alai. Akwai jerin fatawoyinsa da yake yi a Iza'atul Qur'an a Saudiya. An tara su waje ɗaya, an mai da su littafai haka, mujalladai, volumes volumes. A cikin mujalladi na 21, matsala ta 421, ya ce ya halatta a haƙura da aure don cuta. Balma ya ce yana kaiwa matsayin wajibi a haƙura da yin aure in akwai wata cuta da dalilin ta za ta samu iyayen ko kuma ta kai zuwa ga 'ya'ya. Don iya daga cikin hikimar aure, ya ce shine a riƙa auren mata da suke da lafiya, maza masu lafiya, don a samu zuriya wacce take tayyiba kuma mai lafiya. Don zuriya tayyiba, lafiyan zuriya iya daga cikin qualities ɗin zuriya tayyiba. Ya kafa hujja da hadisi mashhuri da mun san ƙarshen hadisi ɗin, riwaya tana cikin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadisi Manaris Sabil, hadisi na 1784, da wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce masa, "Ya Rasulullah, na ga wata mace ina so na aure ta, amma tana da cuta na kaza." Ya kira wani illa tare da ke ita. Sai manzon Allah ya ce, "La, kar ka aura." Wannan bawan Allah bayan lokaci ya ƙara dawowa, ya ƙara maimaita fa, "Na ga wata ina so kuma tana da matsala kaza da kaza." Annabi ya ce, "Ka haƙura." Ya sake dawowa na uku ya faɗa, sai manzo Allah ya ce, "Tazawwaju alwadudal waluda fa inni mukasirun bikum al-anbiya yawm al-qiyamah." Da wannan hadisi Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi ke cewa na daga cikin hikiman aure shine samun lafiyayyen abokanan zama idan za a yi auren, saboda daga cikin hikiman aure shine samun 'ya'ya masu nagarta, samun 'ya'ya lafiyayyu da idan ka kalle su za ka yi farin ciki da samun su. Kula ga wannan, malamai na Musulunci sun amince issue na HIV AIDS ko kuma genotype, sikila kenan da ake faɗa ko, yana iya sa a haƙura da yin aure, musamman idan aka ce AS da AS. A ƙa'ida iya daga cikin mafi hatsari, wanda suka fi shi hatsari ma guda biyu ne kadai, shine AS da kuma SS, sai kuma SS da kuma SS. In banda wannan ba wanda ya kai shi hatsari. Kai, gara ma AA da SS. A wannan aka samu mai muni shine AS. Amma ka ce AS da AS, masana kiwon lafiya suka ce akwai tsammanin a samu AA ɗaya, akwai tsammanin a samu SS ɗaya, kuma akwai tsammanin a samu AS guda biyu. To kaga a 'ya'ya guda huɗu, uku duka ba su da lafiya, ɗaya mai SS ɗin ma rashin lafiyan ya yi tsanani. So da haka AS da AS ana tsammani, Allah ya san daɗe, amma abinda ake fahimta shi ne in an haifi 'ya'ya guda huɗu, uku za su zama marasa lafiya ne a cikin huɗu. To kaga a cikin gidanka a ce 75% na 'ya'yanka ba lafiya, ai jarabawa ta kai makura. Don haka abin da aka so sai da a samu AA da AA ko kuma AA da AS. AA da AS, an samu mai munin shine AS ɗin, ko kuma AA da SS, shi ma is fairly okay, amma ba a cika so ba. Shi kuma yawanci yana ba da AS ne mafi muni. Amma aka samu AS, AS da AS, to kaga a cikin guda huɗu ɗaya kai tsaye SS ne, biyu suna iya kaiwa AS. Amma aka samu AS da kuma SS, to a nan wurin a cikin hudun an yi sa'a ne a samu ƙwaya ɗaya AS. Amma aka samu SS da SS, to wannan kuma ya fi kowanne mamuni, shine extremely bad. So kula ga wannan, musulunci ya amince da sanin lafiya gabanin a yi aure, babu laifi a cikin musulunci. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ta'ala ya ji kan iyayenka da rahama da dukkan musulmi baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mahaifiyata ce ta aiko ni da sako tun daga Kano. Kullum karatunka da ake sanyawa a Express Radio Kano, hakan ya sa ta umarce ni da lallai in sanar da kai. Tana maka fatan alkhairi, Allah ya tsare gabanka da bayanka.
Amin.
Sannan ta ce tana neman taimakon addu'ar malam akan gadonsu da aka riƙe musu yau shekara 22 tun bayan rasuwar mahaifinsu a faɗan da aka yi a Jos South Kukuru. A nan Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi ne take roƙon addu'ar malam da ta bayan Allah masu sauraron karatun malam. Allah ya mai da malam gida lafiya, ya ƙara imani. Amin ya hayyu ya qayyum. Mahaifi da ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kyautata makwancinsa. A nasiha ta da farko, ta roƙi addu'a, wajibi ne mu taimaka mata da addu'a, kamar yadda muka karanta hadisi a yi kwana 2 da suka wuce, mai yakun fi hajati akhihi yakun Allahu fi hajatihi. Wanda ke cikin bukatuwan dan uwansa, Allah ta'ala yana cikin bukatuwarsa. Ga hadisi sahihul jami na 6614, ga wannan na 6619. Idan ka damu da damuwar dan uwanka, Allah ta'ala yana damuwa da damuwarka. Baya ga haka, na biyu, ga waɗanda suke cin kayan magada, ana samun su da yawa. Wani saboda an bashi amana sai ya cinye, sai ya hana magadan. Wani kuma aka yi rashin sa alƙali ne aka je sai ce shi ma da rabansa sai an bashi. A wajen rabawa ya yi sama da ai ba za a sai dai a yi ƙasa da faɗi, sai ya yi ƙasa da faɗi da wasu a ciki. Wani kuma a cikin magadan ne, wani shine babba, sai ya dunkule ya hana 'yan uwansa. Wannan dukkaninsa fa ya shiga cikin cin dukiyar marayu da Allah ta'ala ya ce, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, cikin suratul nisa aya ta 10. Allah ta'ala ya ce lalle ne waɗanda suke cin dukiyar marayu, a gaya musu wuta suke ci. Duk mai cin dukiyar maraya kar ya ɗauka abinci yake ci, wallahi wuta yake ci. Ko a ce wai kai babban wane, baban ku ya rasu, sai kai handame dukiyar, wallahi wuta ne. Wannan yana faruwa ba da yawa har yanzu. In aka rasu, wani an bashi amana ya cinye, wani jarin mahaifin ne a hannunsa ya cinye, wani kuma babban wane yana sauran ƙanana ne ya handame. Duk wanda ya ci wannan wuta ne. Ba dukiya ta bala'i ka ci kamar dukiyar marayu. Wallahi ba bala'in da ya kai wannan, babu dukiyar da ta kai dukiyar marayu, hatsari ne a cikinta. In ka ci, Allah ya ce wuta kake ci, kuma da sannu mutum zai shiga wutar sa'ir. A nan duniya yana cin wuta, kuma zai je lahira cikinsa wuta, kuma a sashi a wutar sa'ir. Duka lalacewar al'umma ne. A shekarun baya fa irin wannan bai cika faruwa ba, saboda akwai ƙarancin karatu, amma bin Allah a wurin iyayenmu da kakannu yana da yawa, yana da yawa. Ina tuna wata kisa har yanzu ba na mantawa. Ina ƙarami na je gidan kakata. Me ke faruwa a daidai lokacin? Afuwan, ba ni na je ba, ita ce a anguwar da take, wanda mun san irin iyaye na da da suke da kunya, ba su ma iya zuwa gidan sarakanai. In ma za su je sai sun tabbatar a lokacin da ba sa nan. Kawai sai na ga ta zo gidanmu a dare wajen magariba haka, hankalinta a tashe.
Me yake faruwa? Wai a anguwar da take ne aka daki maraya yake kuka. Ita ba za ta iya kwana a anguwar ba saboda kada fushin Allah ya shafi anguwar. Akan maraya ɗaya yana kuka, hankalinta a tashe ta zo gidan. Ni na san a daren ba ta ci abinci ba, tana zaune ta yi sallah akan darduma, sai istighfari take ita kare ta ce, "Marayan Allah, marayan Allah yana kuka." Hankalinta ya gagara kamawa. Ba kawai karatu suka yi mai zurfi ba, aikin ne wallahi yayi yawa. A nan ta kwana kuma ta gagara yin bacci, wai tana tunanin a anguwan nan wai maraya yana kuka anguwan da take. Komawan ta zama bala'i, tana tsoro wai me, wai kada Allah ya fushi da marayan, wani ya ci zalinsa ya dake shi. Ina ƙarami za mu fita da ita, sai ta nemi kuɗi in za ta je ko gaisuwa a anguwar inda maraya, sai ta riƙe ɗan abin da za ta fita yau maraya kyauta ta wuce ko sadaka. Idan babu kuɗin da za ta bayar, akwai layin da ba ta bi saboda kar ta ci karo da maraya, ba ta da abin da za ta bashi. To yau ba mu ba wannan muke tunani ba, a'a, marayun ne su haƙƙinsu ake nema a cinye. Wajibi ne mu kiyaye. Kuma rashin tausayi a matsa daga wurin wanda ke wurin ya tashi. Na rashin tausayi ya kai iyaka ga duk wanda ya ci ko ya ga an ci yake da ikon ya kwato bai kwato ba. Kar mu manta da hadisin man la yarham la yurham, man la yarham la yurham. Wannan hadisi ne da yake da muhimmanci mu tunatar da kanmu. Hadisi ne na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 7378 da manzo Allah yake cewa dukkan wanda baya tausayi to Allah baya tausaya masa. Duk wanda baya tausayi Allah baya me? Baya tausaya masa. So da haka sharaɗin Allah ya ji tausayin mu shine mu zo muna tausayin bayin sa na ƙwarai. So duk wanda yake da iko ya ƙwace wa maraya dukiyarsa ya ƙwace. Alƙalai da suke manyan garuruwa su riƙa sa ido akan ƙananan alƙalai da ake haɗa kai da su ana handama, duk iya cikin tsammanin rahamar Allah. Ba bala'i da ya wuce ka je filin kiyama Allah ya kalle ka ce ba zai ji tausayin ka ba. Ai bala'i ya kai iyaka. An ce da ba ma guje wai abokin gaban ka ya mutu, ya ce tukunna ma. Aka ce me saurayi, ce sai ya je lahira an koro shi. Wato lahiran ma ya je a ce ba list ɗinka a nan, ba sunanka a list, ka je ba mu san da zuwanka ba. Wato a san da zuwanka lahira ma daraja ce. To shi abokin gabansa gare je lahiran a ce ba sunansa a list gaba ɗaya, nemin da zai shiga. Allah ta'ala ya kare mu. Allah ya sa da sunan mu a cikin list ɗin yan aljanna. To Allah ya ba mu ikon yin aikin aljanna ko. Aran ma za mu tashi aya ta 38 a Ali Imran in zan tuna daidai, darasi na 5 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Jazakumullahu khairan. Hunalika Daidai wannan wuri ko lokaci da a Zakariya rabba, annabi Zakariya sai ya kira mahaifinsa, ya kira mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, ya ce, rabbi, ya mahaliccina, habli, ka bani, min ladunka, daga gare ka, zurriyatan, wata zurriya, tayyiba, wacce take mai nagarta, zurriya mai daɗi. Innaka, lalle kai Allah, sami'ud du'a, mai amsa addu'a ce. A karatun da muka yi shekaran jiya da jiya, mun ga yadda idh qalat imra'atu Imrana, matar Imrana ta yi addu'a ta kuma sadaukar da abin da ke cikin cikinta na cewa za ta sadaukar da ɗanta zuwa ga yi wa masallacin Aqsa hidima. Bayan lokaci Allah ta'ala sai ba ta ya mace, kuma Allah ta'ala ya karɓi wannan mace ɗin, wa laysa zakaru kal untha, har Allah ya ce fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana. Sai Allah ya karɓi wannan yar a matsayin namijin da ta yi bakance, kuma Allah ta'ala ya yaba wannan yabawa da cewa bi qabulin hasanin, kuma Allah ya kula da Maryam mamar Isa alaihi salam. A lokacin sai Allah ta'ala ya ba da rainanta zuwa ga Zakariya, wa kaffalaha Zakariya, sai zama annabi Zakariya shine yake kula da Maryam radiyallahu anha, shi yake kula da ita. Menene alaƙar su? Malaman Qur'ani suka ce an yi maganganu guda biyu na alaƙa. Bangaren farko suka ce shi Zakariya yana auren yar uwarta ne, ko sistanta ko cousin ɗinta. Tafsiri na biyu suka ce a'a, yana auren khalatuha ne, wato ya ko kanwar mahaifiyarta, wato yana auren ya ko kanwar Hanna, da malaman tafsiri ke faɗan sunan a haka. So dalilin wannan, tunda akwai alaka ta auratayya, sai aka ba da shine kafilinta, shine kamar guardian ɗinta mai kula da ita, wanda yake nuna mana muhimmancin ba da renon yaro ga mutum na ƙwarai ko mace ta ƙwarai. In za mu kai yara nursery, mu kula da ina za a kula da tarbiyyarsu da addininsu gabanin mu yi tunanin ina za su koyi lissafi da turanci. Haka primary school, haka secondary school. Idan a gida za a ɗauko mace mai hidima, ke ma'aikaciya ce, babban abin da za ki kula da mai hidiman shine wace ce za ta kula da tarbiyyar yara su zama mutane na ƙwarai ba na banza ba, saboda a lokacin ita kaman mataimakiyar mahaifiyarsu ce. Mai yiwa awoyin da ake a farke ta riƙa yin su da yaran fiye da ke da kike aiki da. Kula ga wannan, dole a kula da na ƙwarai a duk wanda za a ba wa hidima na yara. Haka idan za a nemi driver zai kai yara makaranta ya ɗauko su, a kula da na ƙwarai. In aka samu na banza, to zai iya cutar da su. Wajibi ne zama duk wanda zai alaka da yara, kai su, ɗauko su, karantar da su, kula da su a gida, a kwatanta neman na ƙwarai. Mafhum? Tayyib. To me ke faruwa? Sai aka ba wa Zakariya, shine kafilin Maryam mamar Isa alaihi salam. To yanzu Zakariya bai yi tsammanin haihuwa ba, sai ya ga Imra'atu Imrana ta yi addu'a, ta sadaukar da abin da ke cikinta, Allah ya bata ya mace Maryam, shi yake kula da ita har ta girma. Sai ya ga to ai shi ma me zai hana ya roƙa? Shi ne hunalika da a Zakariya rabba. To ga wacce ta roƙa an bata, ni ma ai sai da roƙa, ba Allah ne mai bayarwa ba? Wannan ke bayyana maka wani lokaci duk muhimmancin abu ba ka iya kula da kana bukatarsa sai ka ga wanda shi ka ce ashe fa ni ma ina buƙata. So idan ka roƙi Allah ya baka, matuƙar da kyakkyawar zuciya kai a nan, ba ka tsaya competition ne ko musabaka da shi ba. Allah ya ba wa ni ma bari in roƙa. Wannan kuma shine nagarta, ba ka tsaya kana hasada, yaya aka yi wane mota ni ban yi ba, yaya aka yi wane kaza ko ya samu kaza ni ban samu ba. A in ka tsaya kana hasada, to kana kalubalantan Allah ne. Waye ce Allah ka masa, ni baka mini ba? So da ka yi wannan, gara ka ɓata lokacinka, to in abin nan alheri ne, Allah ni ma ka bani yadda ka bashi. To wannan shi musulmi na ƙwarai haka yake yi, ba ka damuwa da tunanin yayi aka yi wani ba kai ba. A'a, Allah nan da yake bayarwa taskarsa ba ta karewa. Duk abin da ya ba wani na ni'ima a duniya, to a taskar akwai ninkin ba ninkin wannan, zai iya baka ba tare da komai ya ragu ba. Don haka Zakariya yanzu ya fahimci ai Imra'atu Imrana ta haifi Maryam, kuma yanzu shi yake reno, to ai ashe ɗa ma fa yana da daɗi, ni ma fa ya dace roƙa. Shine hunalika. Kalmar huna asali zarfiya ne. Don hakan kace huna yana zuwa a matsayin ismu ishara ne, amma da zaraf. Zarfiyan kuma iya ɗaukan makaniya ko zamaniya.
Yana iya zama in an ce abu zarf ne, suna ne na ishara, nuni, amma iya nuna zarf. Zarf ɗin nan ko ya zama lokaci ko wuri. Idan na ce na gamu da aramma a bakin masallaci, to ya zama zarf ne na wuri. In na ce na gamu da aramma daidai ƙarfe 5 na yamma, ya zama na zamani. So ana bambance zamaniya da makaniya, shine a wuri kaza, ko ya zama lokacin ko ya zama wuri. So da haka huna ismu ishara ne, nuni ne, amma nuni na wuri. Wurin ya ɗaukan ya zama wuri ne na makan ko kuma zamani ne na lokaci. Li ɗin kuma lamun ne lil bu'd, shine iya nuna abu a nesa yake, kaman kana ishara gare shi a nesa. Ka ɗin kuma lil khitab ne, hunalika. Mafhum? Tayyib. Da a Zakariya rabba, Zakariya sai ya roki mahaliccinsa, shine wa? Allah subhanahu wataala. Anan da adin shine fi'ili madi, Zakariya shine fa'ili. Amma a wannan kira da aka ce Zakariya, ai bai ɗauki kuma rufu'a ba, saboda me? Sai dai a kaddara a yi nan akan alif din, zaka a nan ba zai ɗauka ba, takadiri ake. In wata kira'a ne zai ɗauki daga cikin saba'iyya da a Zakariya rabba. Don kace Zakariya, to a nan fa'il ya fito fili da rufu'a. Rabba kuma shine maf'ulun bihi wa huwa mudafun, hu mudafun ilayhi. Me yasa cikin kuma addu'o'i ake yawan aiki da ya rab, ya rab in ana addu'a? Ba cika kiran sunan ya Allah ba, ana kira amma ba kaman ya rab ba. A asalin rububiyya, imani da rububiyya ta Allah iya da tasiri wajen amsa maka addu'a. Shi yasa ake yawan aiki da sunan ya rab, ya rab a cikin addu'a. In ka ce ya rabbu, ya mahalicci na, iya nufin abu uku. Kana nufin huwa khaliquka, huwa malikuka, huwa mudabbiruka. Shi Allah shi ya halicce ka, kuma shi ya mallake ka, kai ɗin nan mallakarsa ce. Na uku kuma shi yake da ikon sarrafa ka yadda yake buƙata. Ba ka da kace na ce, duk abin da ya da kai daidai ne. So daga duk inda ka ce rabbu, kana tabbatar da abu uku ga Allah: halittar ka cewa shi kadai yayi, ba wani dan adam da ke da iko, iyayenka su ne sanadi, amma halitta na Allah ne. Na biyu kuma mallakarsa ne kai, ba mallakan wani mutum ba ne. Dole mu amince mu ɗin nan mallakar Allah ne subhanahu wa ta'ala, ya mallake mu. Na uku, tun da ya mallake mu, iya da ikon ya sarrafa mu yadda yake buƙata. Shi yasa a kowane hali sai mu ce alhamdulillah. Inda daɗi mu ce alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan wani abu mara daɗi ya faru, mu ce alhamdulillah ala kulli halin. Mun gode Allah a kowane hali, saboda mu ba ma kalubalantar Allah. Shi yasa sai aiki da kalmar rabba. Kuma ka duba ayoyi da dama, hadisai da dama, a wurin addu'a ana aiki da rabbu ne. Don haka da a Zakariya rabba, wannan kuma bai hana kai aiki da wasu abubuwa kamar alhayyu alkayyum ko ya zal jalali wal ikram. Wannan sun tabbata a cikin sunna, in an yi addu'a da su, su ma Allah ta'ala yana amsawa. Allah ya amsa mana addu'o'in mu. Qala, sai Zakariya ya ce, qala Zakariya kenan, rabbi, ya mahalicci na. Asali ya rabbi ne, akwai harafin nida da kuma ya'ul mutakallim, sai aka goge su saboda me? Saboda balagan Qur'ani, don magana ta yi zaki ta kuma tafi akan seti. Hunalika da a Zakariya rabba, qala rabbi, ya ce ya mahalicci na, ya wanda ya mallake ni, sannan ya mai juya al'amura na, habuli, ka bani. Habuli daga kalmar alhibatu ne, habuli. A wajen Balarabe kalmomi uku suna da bambanci. A Hausa ina iya bambance biyu, amma na gagara gane ya za a bambanta ɗaya a Hausa, wace kalma za ta fassara, don fassara yare zuwa yare ka samu kowace kalma da ta dace iya da wahala. Misali, menene kalmar as-sadaqa da Hausa? In ka ga dama ka ce sadaka, tunda Bahaushe ya ari kalmar, shikenan mun amince. Sai ka ce sadaka. Wannan sadaka ko Bahaushe aka faɗa yana ji, ko Ƙur'ani ake ga an ce aka kira sadaka kana ganewa. A nan yawanci malaman tafsiri na da yawa, daga kaji kalmar za ka gane ta. Sai na biyu, alhiba. Menene ma'anan alhiba da Hausa, da me ce mu fassara? To za a ce kyauta. To menene kuma alhadiyya?
Tsaraba.
Na yadda kun ce alhiba kyauta, to alhadiyya ba?
Tsaraba.
Na? Na? Wani ya ce, injiniya ya ce hadiyya ne kyauta, hiba kuma a nemi fassararta. Shi ma dai ya cika aikin. Waɗannan a wurin Balarabe duka daban-daban ne. As-sadaqa shine ma urida biha thawab al-akhirah. Dukkan wani abin da ka bayar da burinka shine a lahira ka ga sakamakonsa, in ma shiga aljanna, in ma nisantan wuta, duka abu ɗaya ne. To na sunansa sadaka. Ana sadaka ne kai tsaye, target ɗinka ga wanda ba da sadaka shine lahira. Ko zakka da aka kyata da sunan sadaka, ana sauke wajibin ne dan a je filin kiyama ya zama ka cika rukuni daga cikin rukunan musulunci. To za ka ita sadaka ana yi ne babban target ɗin lahira ne. In an samu wani riba a duniya, wannan ribar kafa ne. Amma lokacin da kake ba da sadaka, kawai burin ka Allah nisantar da mu daga wuta ka kai mu aljanna. Sai na biyu shine alhadiyya. Alhadiyya kuma ana ba da ita littaqarrub wa tawaddud baina shakhsaini. Ana ba da ita don a samu kusanci da kuma soyayya tsakanin mutane biyu, sai a ba da hadiyya. Shine babban target ɗin. Ina so na ƙara alaƙa tsakanina da wani, bari in kyautata masa, sai ka ba da ita, to ka yi hadiyya. Ita kuma hiba shine abin da kake nema a baka, wanda ya baka bai da buƙatar wani abu a wurinka na ko takarrubi ko na abu, kai dai ka nema kuma an baka, to sai a ce hibatun. To yanzu wanne ne kyautar a ciki? Hadiyya ita ce kyauta ko? To ita kuma hiba ba eh? Shine kyauta. A ran ya ce to a nan ya dace mu ɗauki hiba a kyauta. To mu ɗauki hiba a kyauta, hadiya za mu yi da ita? Na? A tukuici ai sai ka kai wani abu ne ake baka. Wannan kan ko ni zan gyara maka Hausa. Kar ka mun dodori do ka ɗauka ban sani ba. To ina gani an gane. In akwai wani Basakwace a nan, na yarda da Hausar Sakkwatawa sosai. Suna da kosassun kalmomi, suna da vocabularies da yawa. Bismillah. Dan ina ne kai? Eh? Ba wai dan Bauchi ne zaka koya mun Hausa. Eh? In dan Sakkwata ne gwada, amma kar mu hana ka gwada, bari mu ji ko ka zauna da Sakkwata ko da wasu Hausawa. Saboda ina tsoron karkace mun Qur'ani ga ta nan. Eh? Kyautata shine wanne? Kai ba Sakkwace ne? Kai dan ina ne? Eh? Kai din ba? To wannan da kai na ji ka Hausa ba. To sai a nemo mun da Allah tsakanin hiba da hadiya. To bismillah. Na? Shine me? Shine hadiya, kyauta ne hadiya. To hiba kuma me za ki hada da Hausa? Eh? Taimako. To ya ɗan yi ma'ana gaskiya. Ƙaran ma ya ka gani? Ya dai fi babu, to kar mu cinye lokacin karatun. Amma dai an fahimci abun ko? To muhimmin abu a fahimta, na sha nuna mana lokaci yadda Hausa ke gagara a zauna a ɗauki kalmomi. Wani lokaci kuma in kai tsam sai ka ga wasu kalmomin Hausar su ma suna buƙatar kwaskwarima. Ko a karin magana a nan nakan kalubalanci wasu na ce gara a canja su su zama kaza, saboda wasu karin magana da ake su lokacin ba ma addinin a hannun Hausawa. To za ka dole ka samu wani bai saba addini ba, wani ya saba addini. Yanzu akwai kalmar da Bahaushe ke ta ni in zan fassara ba ni nutsuwa da ita. Misali, idan ya tashi zai ce maka annabi, sai ya ce maka ma'aikin Allah. In ka duba ginuwan kalma, in aka ce ma'aikin Allah, yawanci a kalmomin Hausa, wallahu alam, kalmar da ta kare da alifun a ƙarshe ko ta kare da ai kamar kisra, za a ga usually fa'ili ake ginawa a haka. Misali, maɗinki, masaki, marini, manomi, ma'aiki. To ka duba ginuwan kalma din shine wanda ya aiki abu kenan. Mafu in ka ce ma'aikin Allah, ai ya dace zama ismul maf'ul ne.
Amma ka duba ginuwan kalmar kuma ya zama kamar ismul fa'il ne, kamar wanda ya aiki Allah, wanda ya billah. To yasa wasu kalmomin, ala ayi halin, muhimmin abu da shine ma'ana ta fito, kuma na biyu kyakkyawar zuciyar mutum da manufarsa da ya faɗa. Amma babu kokonto yare iya da wahalar sha'ani, musamman wajen fassara. Yanzu wannan tafsirin da muke muku, babban daga cikin saukinsa shine mafiya yawan malaman da suka karantar da kai a yarinta da Hausa suka karantar da kai, shi yasa ka san kalmomi. In ba haka ba aiki ne. Kuma akwai tafsir yanzu lokacin subhanallazi asra bi abdihi, malami na Allah ya ji kansa da na fara koyon tafsiri, in ya zo bi abdihi bai cewa bawan Allah, saboda girmama manzon Allah. Kamar Isra aya ta farko, ka haɗe aya ta farko sai ya ce menene? Shalelan Allah. Allah da tsarki ya tabbata ga Allah da ya Isra'i da shalelansa. Ba zai iya cewa bawa ba, yana gan ya ce bawan Allah kamar ya kaskantar da matakin fiyayyen halitta, tare da zaman ubudiyya ai daraja ce, babu kaskanci, ubudiyya ɗaukaka ce, amma manufarsa Allah ya ji kansa mai kyau ce. Kuma da dama haka ne. Don haka sai ce rabbi ya mahalicci na habli ka bani, ya roƙi a bashi milladunka daga gare ka zurriyatan tayyiba, zuriya ta ƙwarai. Yana daga cikin siffa ta bayin Allah na ƙwarai, siffa ta mutanen ƙwarai shine ba sa rabuwa da roƙon Allah zuriya tayyiba. Hadafin mu fa a duniya a haihuwa ba shine haihuwa ba, a'a, haihuwa mai nagarta. Ba wai ka cika gidanka da 'ya'ya ba, ka cika gidanka da bayin Allah ake buƙata. Duk fitinar da ka gani a duniya, wani ne da uwa da uba suka haife shi da duniya da ita. Ka tuna wanda ya fi kowa sharri a tarihin duniya, ka tuna wanda ya assasa yaƙin duniyan farko da na biyu, ka tuna wanda ya wanzar da bala'i a ƙasar ka shekara 50 ko shekara 40 ko 30, duk inda ka tuna wani bala'i, wani ne ya yi kuma iya da uwa da uba. Kuma in ka tuna annabawan da Allah ya turo, ka tuna manya-manyan mutane da suka musulunci hidima, sahabbai, ka duba tabi'ai, atba'u tabi'i da su Imamu Malik, Allah ya ji kansu duka, su ma iyaye suka haife su. Wannan fa zai bayyana maka fa ga mutum musulmi na ƙwarai ba haihuwa ne damuwar ba, a'a, a haifi na ƙwarai. Ke sa duk matakin da za ka bi ka samu na ƙwarai, daga addu'a, zaɓen mace ta ƙwarai, yar gidan dattawa, a'a, wanda iyaye suka san kaza da kaza, ka zo ka yi ta addu'a, yin tarbiyya, a yi kaza, kada a yi kaza a gidanka, duka target din me? A samu zuriya tayyiba shine burin. In ba ka yi sa'a ba, aka samu ɗaya na banza, sai ya sa duk amanta da guda 10 na ƙwarai din ma a zuriyar ku, shi kadai ake jinsa, saboda a society sharri ya fi watsuwa akan alkhairi. Shi yasa ya ce rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Kuma wannan wasiya ce ta Qur'ani, akwai misalai da dama arama kamar ko misali guda ɗaya.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Wannan cikin Suratul Furqan aya ta 74, Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai su ne ya na suke cewa rabbana, ya mahalicinmu, ka ba mu min azwajina, daga matanmu ko daga mazanmu, duka ya shiga ciki, wa zurriyatina, da zuriyarmu, ƴaƴanmu, jikokinmu, jikokin ƴaƴanmu, qurrata a'yunin. Ma'anarsa ɗaya da zurriyatan tayyiba. Qurrata a'yunin wanda su ne kaman comfort na ido, shi ne abin da ba su ke cewa wai nagari na kowa, shine qurrata a'yunin. Yanzu idan aran ma zamansa da muke marzatan alkhairi na kware, masanin Qur'ani da kira'o'i, yanzu wani anguwa ɗaya suke, dattijo ne suka yi magana aran ma sai ce ai ɗanmu ne. Saboda me? Saboda zamansa na kware, ko da ba alaka ta jini, sai ya nuna shi ɗansu ne. Wani zai zauna kawai sun ya san shi ne, sai ce ai ajin mu ɗaya da shi da a biyu Zaria. Zamansa na ƙwarai da yake zato, yanzu kowa yana so ya jinginu gare shi, shine qurrata ayunin, wanda kowa yana so na gari na kowa. Mafhum? Tayyib. So duk wanda yake da wata nagarta, to yana samun abokanai da yawa da bai san su ba, kuma zai samu iyaye da yawa bai taba sanin su ba, sai ce ɗanmu ne, kuma ba yadda ka iya, sai kai shiru kai kara. An ce wa da fa na je wani kauye a Mambila, ya ce kai ɗansu ne. Allah sarki, wata kila ai mai yiwa aminin mahaifina ne ko ɗan wajen ɓangaren mahaifiya, shikenan sai ka bari a haka. Wani baka taba ganin sa ba, sai ya ce ai ajin mu ɗaya da shi, tare muka yi karatu. To amma fa inda fa bala'i mutum yayi, A wurin akwai babban san a ce su waye dangin su suke wallahu alam. Suka yi shiru, ba ruwan ruwa zai fada. Ai shi na banza aka tashi neman danginsa aiki ne. Shi yasa Bahaushe ya ce wai mugu sai mai shi, nagari na kowa, mugu sai mai shi. Duk wanda ya fantsa matsiya, danginsa ma shiru suke yi. Akwai wanda bai fantsa matsiya a zuriyarsu, akwai wanda suka je suka canja surname ɗinsu saboda sunan ya riga ya bata shi. Ya bata sunan gaba ɗaya, gara ma haƙura da sunan gaba ɗaya. Mutum ɗaya ne amma ya yi damejin sunan ɗin gaba ɗaya. Shi yasa ba wai manufar haihuwa yawa ba, ba wai manufan haihuwa mu haifi 'ya'ya a watsar da su a kan hanya su ta yawo ba karatun addini ba na zamani ba, ba wai fa'idan haihuwa kawai ɗa ya tashi ya iya turanci ba. A'a, ka samu zuriya tayyiba. Iya turanci yana da kyau, iya lissafi iya da kyau, amma babbar manufar alaƙarsa da Allah a samu mai kyau ne. Duk wanda ke da alaƙa mai kyau da Allah, to a rayuwarsa cikin al'umma yana amfanar da ita. Duk mai kyakkyawar alaƙa da Allah yana amfanar da al'umma, kuma duk mai mummunar alaƙa da Allah yana cutar da al'umma. Ka kuma ɗauka ka duba, in da aka ce wane na ƙwarai ne, alamun na ƙwarai ne, to sai ka samu akwai wani ɓangaren da al'umma ke amfanuwa da shi. Mafi sauƙi zai shiga cikin jama'ar da in damuwa ta dame mu ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka yi kaza, sai Allah ya mana. Da addu'arsa kada sai mu tsira. Rubba ash'atha akbara law aqsama ala Allah la abarra. Sai a muku ruwa a rani dalilin rantsuwar wani bawan Allah guda ɗaya. Idan kwa na banza ne, yana cutar da al'umma. Don haka ya ce Allah ta'ala ya ba shi zuriya tayyiba, don shi ne manufar. Idan za mu yi roƙo, mu roƙi wanda kaga rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin, kuma waj'alna lil muttaqina imama. A cikin masu takawa ma Allah ka sa ƴaƴanmu su zama jagorori ne. Amma siffofin mu Allah yake bayyanawa. Ka koma baya aya ta 63, ya ce wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Ai siffofin bayin da Allah zai musu rahama ne. Tun daga ta 73 har zuwa wannan da ta 63 har zuwa ta 74, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Duk addu'a da za mu yi a duniya, kar mu manta da zuriya mai nagarta. Idan muka bar duniya zuriya mai nagarta, ko addu'a suke mana, mun ci riba. Ai ga hadisi na Muslim nan cewa idza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa min salatin sadaqatin jariyatin aw ilmin yantafa'u bihi aw waladin salihin yad'u la. Hadisi na 384. Idan dan adam ya rasu, dukkan ayyukansa sun yanke banda guda uku, daga ciki ɗansa na ƙwarai da ke masa addu'a. Ga hadisin Ibnu Majah na 224 cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amali wa hasanati ba'da mauti ilman allamahu, ilman allama wa nashara, aw waladan salihan yad'u lahu, aw mushafan waratha, aw baytan li sabil bana, aw masjidan bana, aw naharan ajra, aw sadaqa tasaddaqa biha fi hayati qabla mauti. So haka babban manufa shine samun ƴaƴa masu nagarta. Idan iyaye za su tsaya da addu'a da zaɓen mata na ƙwarai, mata su zaɓi maza na ƙwarai, mu tsaya da tarbiyya, wallahi alim duniya will be a better place for all. In a ƙauye ne, to ƙauyen ku zai yi kyau. In a gari ne, garin ku zai yi kyau. In ƙasa ne, ƙasa za ta yi kyau. Amma in kowa ya ce zai abin da yake so, al'amarin ba zai kyau ba. Allah ta'ala ya gyara mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara ɗabi'un mu. Innaka, lalle kai Allah, sami'ud du'a, kai mai jin addu'a ne. Sami'ud du'a a nan ya nufin ijabatu du'a, saboda akwai sam'ul idrak, akwai sam'ul ijaba. So a nan wurin sam'ul ijaba ne. Ya Allah, kai mai jin addu'a ne, idan aka roƙe ka kana amsawa, kuma babu kokwanto Allah yana amsa addu'a. Iya daga cikin raunin imani har mutum ya ɗauka wai a yanzu Allah baya karɓar addu'a. Al'ajiz man ajaza an du'a. In kana neman gajiyayye, shine wanda ya gajiya wajen addu'a. Wanda ku yake tunanin Allah bai karɓar addu'a, wannan muzanta zato zuwa ga Allah ne. Shine kai tunanin Allah baya karɓa. Allah yana karɓar addu'a. Inda Allah baya karɓar addu'a, da baka ma san ina kake ba yanzu. Kama san inda kake har ka zo kai sallah, kai Allah yana karɓar addu'a. Inda bai karɓa, da ba inda kake. Wallahi in ba tasirin addu'a ba, da akwai ƙasashe da yawa a duniya da sun ma watse gaba ɗaya. Addu'ar bayan Allah ne yake riƙe su. Saboda me? Saboda girman jarrabawa. So da haka muna da yaƙinin Allah yana amsa addu'a. Me iya yawa wanda ake karɓar addu'a su sun yi karanci, amma Allah yana karɓar addu'a.
Kuma muna ga tasirin addu'a babu dare babu rana. Wata jarraba ta faru da wani bawan Allah ba ta daɗe ba. Kawai aka ba shi wani labari mara daɗi, sai ya tashi. Kawai yi alwala take sai ya sallah. Yana cikin sallah bai kammala ba, abin da ya dame shi Allah ya yaye shi cikin lokaci takaitacce. To ta za a ce Allah baya karɓa? Allah ta'ala ka amsa mana addu'o'in mu na.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Fanadatul mala'ikatu, sai mala'ika ya kira shi, wa huwa qa'imun, alhali shi annabi Zakariya yana tsaye, yusalli fil mihrab, yana sallah a cikin wurin ibadarsa ko a masallacinsa. Anna Allah, lalle Allah, yubashshiruka, yana maka bushara, bi Yahya, da annabi Yahya, musaddiqan, mai gaskatawa, bi kalimatin min Allah, da wannan kalma da ta zo daga wurin Allah, shine annabi Isa, wa sayyidan, kuma annabi Yahya zai zama shugaba, wa hasuran, zai zama mai kamewa kangagge daga sabon Allah, wa nabiyan, kuma zai zama annabi, min salihin, daga cikin annabawa manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Fanadatul mala'ikatu, sai mala'iku suka kira shi ko sai mala'ika ya kira shi. Kalmar mala'ikatu asali jam'i ne, guda ɗaya sai a ce ne malak shine guda ɗaya. In ka ce malik ya zama mai sarki ake kira. Malak mala'ika, jam'in sai a ce al-mala'ikatu. Amma sai kuma aka ce fanadatu, sai ya zo da ta na ta'anisi. A ka'ida malamai suka ce al-mala'ikatu jam'u taksir ne. Su jam'u taksir ya halatta a kira shi muzakkar ko mu'annas. So da haka tunda al-mala'ikatu jam'u taksir ne, kace fanadatul mala'ikatu yayi. Shi yasa a wata kira'a shine fanadahu al-mala'ikatu, wanda ta babu, saboda me? Yuzakkar wa yu'annas. Mafhum? Tayyib. Sai mala'ika ya kira shi. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa da ce mala'ika Jibril. Kaga zamani da yawa an ci zamani da shi, saboda su ne manya-manyan mala'iku a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan mala'iku na ƙwarai ne, amma a cikin su ma wani ya fi wani. Wa huwa, alhali shi din Zakariya, qa'imun, iya tsaye, yusalli fil mihrab, yana sallah a cikin mihrabi. Kaga yusalli ke ishara ga cewa ba mu kadai ne muka yi sallah ba. Wannan ya tabbatar a cikin annaba da suka rigaye mu, mai iya yiwa dukkan sun yi sallah ko da yawa a cikin sun yi sallah. Don ga annabi Zakariya, shari'arsa daban da shari'ar annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma'a zalika yana sallah fil mihrab. A cikin mihrab shine in ma ya zama masallaci ko kuma ya zama wajen ibada, duk yana ɗauka. In ka ware wurin ibada ko laburari a gidanka da kake zuwa ka yi research, ka zauna ka karanta Qur'ani, to ya zama mihrab. In wurin sallah aka ware, ya zama mihrab. Shi yasa ba wani ke cewa wai haraba. Anna Allaha, wa fi qira'atin inna Allaha yubashshiruka, wata qira'a yabshiruka, yabshiruka ana karanta da haka. Kalmar yubashshiruka, lalle Allah yana maka bushara. Kalmar bushara shine glad tidings a wurin Turawa. In an ce glad tidings, shine abin da zai sa ka yi murna. Kana zaune sai aka ce iyalinka ta haihu lafiya, yana sa mutum ya yi mai ya ji daɗi. Kana zaune kawai kana tunanin abun buɗe baki, sai aka ce to alhamdulillah, Alhaji wani ya ce an baka kujerar hajji a Ramadana da kuma kujerar umra a Ramadana da hajji, ga kuma kyautar naira miliyan 5. Za a ga bushara ko ba za a gani ba? Eh, za a gani. Ai har su gudu shi ba za a yi. Ko yaro ƙarami ka ɗauka ɗan wata 6 ko 7, idan ka yi murmushi zai gane, shi ma zai yi. An kira bushara daga kalma ne na fata. Me sunan kalmar fata? Albashara, albashara, aljild ko albashara. To aka maka bushara, ai fatan ka na nunawa, musamman fatan fuskarka.
Yubashshiruka, to wannan bashara din tana nuna kana cikin murna. Da shi ake kiranta da yubashshiruka ko yabshiruka, saboda ana ga ta'athirin a jikin bashara naka. So a ka'ida kashi 99 cikin ɗarin kalmar bushara ana aiki da ita ne a wurin alkhairi. Amma idan kuma ana so a kaskantar da munafiki ko abin da ya kama da haka ko kafiri, Qur'ani yakan kira bushara a azaba.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Bashirin munafiqina bi anna lahum azaban alima. Wace sura ne wannan? Suratul Nisa. Kun ji banda Malam Isa. Wace aya ce? Na 138, haka ne, 138. To wannan ma wanda ya cankan shi ma Isa ne. Aya ta 138, haka ne ƙarshen ta. Tana da kuma yar uwa ita kuma ga kafurai. Ina take? Tauba. Wace aya?
يوم يحمى عليها يأتي الذين آمنوا كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل. Can ƙarshen ce
الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم. سورة التوبة banda kai, aya ta nawa? Wannan za ta zama 34 kenan, za ta zama aya ta 34. Allah ya albarka. Don haka Allah yana maka bushara. Bushara shine abin da muka ce zai nuna a cikin bashara, fatanka na farin ciki. Duk wanda ke cikin farin ciki ana ganiya. Wani lokaci kana faruwa iyalin ka sai mai gida idan yau kana ta murna ne, saboda wani lokaci baya koya. Wani haka kawai zai ji alert, ka san mutane da kuɗi, idan ya ji alert gida zai je ta murna, yana ta daɗi, ya kike ya girbiya ya kai. Wani ya same ni jiya muna magana, ce mu wallahi malam Hassan ma wani ya ce mai faruwa wallahi, ya ce ni ban na da kuɗi wallahi malam, imani na maka ruwa yake, imani wani ƙarfi haka nake ji. Na ce bawan Allah, Allah ya taimake ka. Yanzu mai abun ya ce a roƙa mun Allah ya bani kuɗi. Na ce ɗan adam kenan, wai imani yana kusa da ƙarfi sai wani haka yake nufi. Da haka Allah yana maka bushara bi Yahya, da annabi Yahya. Malamai suka ce an kira shi Yahya ne da Yahya saboda ana fatan yayi tsawon rayuwa. Za mu yi bayani mai tsawo insha Allah nan gaba. Yahya sunan daga rayuwa ne, wanda zai rayu, Allah ya rayu da shi. Shi annabi Yahya musaddiqan, mai gaskatawa ne. Me yake gaskatawa? Bi kalimatin min Allah, da wata kalma daga wurin Allah. Ita ce kalmar da aka halicciwa annabi Isa da ita. Har ma za ka yi babu ko da misali a Qur'ani.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Wannan ai nan gaba kaɗan ka matsa aya ta 59 cikin Ali Imrana. Kana da wata? To ba damuwa. Shi ke nan ba komai a nan a bata wurin. Inna matsala Isa inda Allahi ka matsali Adam. Misalin Isa a wurin Allah kamar misalin wane ne? Annabi Adam. Sai ce ya halicce shi min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Akwai wanda zai kawo wata aya? Wannan ya 59 ne a Isra'il an faɗa ai, banda ita fa. Eh, wannan duka fasara abu ɗaya ne da wanda alam ba ya kawo. Eh.
يا أهل الكتاب، يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق، المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم.
Jazakumullahu khairan. Alam ma zai ta kawo mana wannan sura ne? Suratul Nisa, aya ta nawa?
171.
Aya ta nawa?
171 da Hafsu da Warshu ta 170.
Aya ta 171, haka ne a Hafsu. Ya ce a Warshi 170 ya shiga Warshi. Aya ta 171 ne, haka ne, tana ƙarshe ƙarshen Nisa. Wannan shi ne gaskiyar magana, aya ta 171 ne. Allah ya maka albarka. Kun ga na samu magaji ko? Alhamdulillah. Muhallu shahid, wa kalimatu alqaha ila Maryama. Kalmar Allah ne jefa zuwa ga Nana Maryama aka haifi Annabi Isa. Wa kalimatu alqaha. Don haka a ka'ida Ibnu Taymiyyah ya ba a cewa Isa kalimatullah, sai dai a ce min kalimatillah. Shi min kalimatillah ne, ba shi ne kalimatullah da don wa kalimatu ne alqaha ila Maryama. So da ka ga alaka ce bi kalimatin min Allah, da kalma ce daga wurin Allah. Asluhu kalima ne min Allah. Don haka shi an halice shi da kalmar Allah ne, ba shi ne kalmar Allah din ba. Wannan shine fahimtar Ibn Usaymin rahmatullahi alaihi. Kuma Annabi Yahaya wa sayyidan, ya gaskata Annabi Isa, dan annabawa duk annabin da ya zo bayan wani iya gaskata shi. Sannan wanda ya riga wani zuwa ma yana ba da bisharar wani na zuwa, babu saɓani tsakanin annabawa. Kuma Annabi Yahaya wa sayyidan, shi shugaba ne. Wa hasuran, kalmar hasur shine kangagge. Allah ya kare shi daga fadawa cikin sabonsa, kangagge ne. Sannan wa nabiyan, kuma annabi ne min salihin, daga cikin manzanni. A ka'idan uslubin Qur'ani, idan Allah ya kira annabi da kalmar annabi a Qur'ani, to bayan annabi ne kuma shi manzo ne. Inda an kira shi da annabi, kamar ya ayyuhan nabi lima tuharrimu, ya ayyuhan nabi idza talaqtumun nisa, ayoyin farko a taharim da talaq, kaga Annabi Muhammad ne. Kiransa da annabi ya tabbatar da manzo ne. Har ma za ka ba mu misali akan wannan?
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Jazakumullahu khaira. Wannan sura, Suratul Nisa, ayoyi guda nawa? Ba haka ba ne.
163.
O na?
163.
163 da 64. So kai ta ƙarshen ka kira. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl shine da 64. Amma inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata wa Isa wa Ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura. Kaga duk waɗanda Allah ya kira manzanni ne, amma sai ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina, annabawa min ba'dihi, ga sunan 164. Sai ce kuma wa rusulan qad qasasnahum alayka, su yake ne kuma wa rusulan lam naqsusum alayka. Zaka kiran annabi a ce annabi wani a Qur'ani yana zama dalilin bayan annabi ne shi manzo ne.
Don haka shi yasa ya ce wa nabiyyan min salihin, wannan hujja ne na annabi Yahaya, shi ma kuma annabi ne, manzo ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa